Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda AM ya gyara kwanciya ya lumshe idanunsa yana kallon ta. A wancan lokacin kin nuna mini iyakar ƙoƙarinki duk da babu shauƙin so a tsakanina da ke. Yanzu ina son na ga jarumtarki, na gane matata jaruma ce ko raguwa, kasancewar ƙaunar da muke wa junanmu. Sai ta yi dariya jin abin da ya faɗa. Allah ya tsare ni na zama raguwa a gurin namiji. Kai ma shaida ne a kan jarumtakata. Zan kasance jaruma matuƙa a gurinka ta hanyar yi maka duk wani nauyi da Allah ya ɗora mini naka a kaina, don 'yan uwana mata su yi koyi da ni. Hakan zai saka aurensu ya ƙara danƙo. Ya rufe idanunsa ya buɗe tare da ɗorawa a kanta ya kashe mata ido, tare da miƙa mata hannu da ta zo gare shi, sannan ya ce shaida ne ni. In har ni zan baki tikitin aljanna Juwaira, aljannarki mafi ƙololuwa ce a cikin aljanna. In har matan duniya suka yi koyi da halayenki, babu macen da za a yi wa kishiya don ni daga ke babu wata. Juwairiya ta ji matuƙar daɗin yabon da ya mata wanda ya hana ta magana sai murmushi mai tsada da take sakar masa. Yauwa matar shige ta fi ta so. Kin tuna wancan lokacin wanda na wanka na ce ki mini kike ta wani jin kunya, yanzu ina son mu yi wankan soyayya kuma ki shayar da ni zumar mamaki. Ya faɗa da zallar tsokana da shagwaɓa, kai fa yanzu ka girma. Allah ka ringa kama girmanka. Ta ce da shi tana mishi wani kallo, kin san Allah ko aurar da yara na nai ba zai hana nuna ni yaro ba ne a gare ki wanda yake buƙatar kulawarki. Don haka ki daina tunanin za ki yi amfani da su Binafa ki cuce ni. Kin manta na faɗa miki duk shekara za ki ringa kawo mini baby? To daga yau aikin zai fara. Kin ga sai mu yi ƙoƙari mu tafi da tsaraba kamar yadda muka yi na su Hassan ko? Rufe fuskar ta tai kawai bata ce mishi komai ba. AM ba shi da dama a kan so kamar yaro yake. Menene abin kunya? Maza mu je kin ji? Dan gaskiya ba za a fake da kunya ana cutata ba. To shikenan ba ka da matsala. Duk da kunya cikon addini ce amma zan yi ƙoƙari na kawar da duk wata kunya na baka kulawa ka ji mijina. Mu je na nuna maka Juwairiya da 'yar aikin matar so ta bambanta da na yanzu. Matar shige ce amma ta fi ta so rabin rai a gurin AM baban Binafa. Mijin barista Juwaira ya ce cikin farin ciki sosai yana jin kansa a cikin mutane mafi ƙololuwar farin ciki. Dama faɗin manzo ne mace ta gari tana cikin abubuwan jin daɗi a duniya. Duk yadda suka so su yi bacci bayan sun ba wa fulawa ruwa sun shayar da junansu cikin tsananin ƙishi da son juna, amma baccin ya ƙi zuwa. Ganin haka sai suka miƙe suka yi wanka tare da ɗauro alwala suka yi sallah. Sannan suka fara karatun Ƙur'ani har zuwa kiran sallar asubahi. Bayan sun yi sallah sannan bacci mai nauyi ya kwashe su. Duk suna kan sallaya a dunƙule. Wata irin mahaukaciyar soyayya AM yake nuna mata tun tana ɗari-ɗari da shi, ta saki tana nuna masa wanda ya fi nashi. Suna maƙale da juna kullum cikin shayar da junansu suke. Sai da suka yi sati 2 suna gidan sannan suka fara zuwa yawon shaƙatawa AM har da siyayyar bebi. Dan ya rantse mata kafin su dawo sai ya saka ƙwallo a raga. Sani shi ɗin jarumi ne ita kuma da ya jefa take karɓa. Dariya kawai take mishi saboda lamarinsa ya wuce tunaninta. AM irin mazan nan ne masu son matuƙar kulawa da son mace ta ja su a jiki, tana nuna ba ta da kamar su. Sakacin da Zainab ta yi kenan domin ita irin mace ce mai son rayuwar hutu da son keɓewa domin amfaninta. Ba ta san irin mijin da Allah ya ba ta ba wanda tun wancan lokacin makamin da Juwairiya ta yi amfani da shi a kan shi kenan ya faɗa son ta. Saboda in har ka gane lagon mutum da abin da ya fi so ka koya masa wannan to da wuya in ka rabu da mutum ya ƙyale ka saboda abin da ka koyar da shi. Gane kalar shi ya saka ta yi amfani da makaminta ta samu kanshi sosai. Duk da ta gane akwai lokacin da in yana cikin wani yanayi ko magana da junansu Ba sa yi, musamman in yana kan aiki. Ganin hakan sai ta kama kanta ta shiga sabgar gabanta. Sanin cewa kowane bawa akwai lokacin da yake da irin wannan ɗabi'ar da Allah ya halicci bayinsa da shi. Wanda mafi yawanci mata ko mutane ba su gane ba, sai su rinƙa tursasawa mutum akan dole ya kula su a wannan lokacin. Aƙalla sai da suka yi wata 2 a can sannan suka fara shirye-shirye kan dole AM zai dawo. Dan ya so ya yi wata 3. Momi ce ta matsa akan dole ya kwaso yaran su dawo. Ganin hutunsu ya kusa ƙarewa. Saboda ana ba su hutun makaranta, ya saka AK ya kawo masa su. Wanda ya zo siyayyar kayan lefen amarya da kuma kayan faɗan kishiya. Suna komawa da sati ɗaya aka fara bikin Husna. Juwairiya ta yi rawar gani sosai, tabbas ƙawancensu Allah ya haɗa. Sai dai duk hidimar bikin da ake yi, Juwairiya ta ƙi barin su haɗu da Malam. Sai ranar dinner, duk da irin kunyar shi da take ji sosai, haka ta tsaya suka gaisa. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Malam ya rintse idanunsa yana jin kishin ta matuƙa, duk da ganin sun dace da AM. Amma shi kansa da ya aure ta za su dace sosai, har yana ganin ya fi AM ɗin. Duk da cewar ya fi shi haske, amma ita Juwairiya kalar fatar shi sun fi dacewa. AM da ke riƙe da Binafa da Hassan suna tafiya cikin matuƙar kyau da gayu. Yaran duk hassadarka in ka kalle su da ubansu sai ka ƙara, sosai suka burge kowa. AM sai wurga idanunsa yake yi yana son ya hango masa rabin ran nashi saboda bai jima da zuwa ba, shi da yaransa. Karab idanunsa suka tsarge da nata, lokaci guda suka sakar ma junansu murmushi. Ta miƙe da sauri tana jin kamar za ta faɗi ta iso gare su cikin matuƙar jin daɗi. Tana ganin duk wannan kyautar Allah ne ya bata. AM ya bi Binafa da ido da ta ƙwace hannu ta ruga tana kiran Malam. Da sauri ya ƙaraso inda take ya ɗauke ta yana ɗaga ta, ashe bata manta da shi ba. Ƙarasowa inda suke a tsaye suna kallon sa, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Ba kamar AM da ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Shi fa har yanzu yana jin matuƙar kishin Malam saboda duk wanda ya furta yana son ka, ko takalmin shi haushinsa yake ji. Wannan dalilin ya saka ya tsani Baba Sani sosai, bai taɓa masa addu'a ba ko da ya mutu ba. Ta yaya zai ce yana son ya fara girbi a gonarsa? Malam ya kalli AM da ya ci magani, ya kuma kalli Juwairiya da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana addu'ar Allah ya sa kar AM ya ba da ita da kuma kunyar Malam a fuskarta. Sai ya yi murmushi ya miƙa masa hannu wanda AM ya bashi kamar ba zai bayar ba. Kowa yana ciwon hannu, sai dai Malam bai nuna ba, duk da cewa Allah kaɗai ya san abin da ke zuciyar shi. Amma ya dake, kuma gashi Allah ya musanya mishi da mace mai haƙuri mai kuma koyi da halayen Juwairiya. Haka dai aka yi bikin aka gama, dama duk ta ƙosa a ƙare bikin. Bayan sun kai wasu na gidan da suka yi mata addu'a. Gidan mama suka koma, duk yadda ta so kar ta zauna a ɗakin Ibrahim har dare. Amma AM ya kafe ya tura yaran cikin gida ya tsare matar shi, cikin shagwaɓa yake gaya mata ɗan kwana biyun da bata nan ya yi missing ɗinta. Daga ƙarshe ita ce har ƙarfe 1 saura a cikin ɗakin ba tare da ta sani ba. Tana ta rarrashinsa a kan ya bar ta ta tafi, amma ya kafe sai da ya so. Sai da ya so sannan ya sa ta yi masa addu'a ta ƙulle masa ƙofa. Turus ta ganin mama ta ƙulle ƙofar shiga gidan, sai ta kira ta a waya. Amma mama ta ce, "Na riga na ƙulle ƙofa. Ai na ɗauka a can za ki kwana ganin dare ya yi, kuma tunda Ibrahim baya nan ki yi kwanciyarki a cikin ɗakin." Ta ɗan ji nauyin maganar da mama ta ce mata, ai rashin kunya za ta yi. "Don Allah mama ki buɗe mini ƙofa, ba shi da lafiya ne kuma." "Juwairiya, na tambaye ki ne?" "Ai ban ce wani abu ba, kin ga dare ya yi kuma kin san in har na tashi daga makwanci na bana komawa bacci. Lokacin da nake tashi kuma bai yi ba, ki je ku kwanta tunda Ibrahim baya nan. Ina tare da jikokina." Ɗif ta kashe wayar, ko da ta koma tana bugawa dariya sosai ya mata yana ta gode wa mama. Kuma ya saki jikin shi ya yi aikin lada ba tare da ya damu da gidan surukai ba ne. Washe gari suka shirya za su koma, mama ta yi wa Juwairiya kayan gyara sosai, kusan duk wanda ta siya wa Husna tare aka raba musu. Ta karɓi kayan tana godiya, amma ba ta tunanin za ta yi amfani da su saboda tunani take kamar ciki ne da ita. Don haka ba za ta takura wa kanta ba, matar AK za ta kai wa. Kwana 2 suna hutun gajiya suka je gidan su Momi.
Har da Hamdiya wacce ita ta fara zuwa yi musu sannu da zuwa, sannan yara suka koma makaranta. Juwairiya ta fara aikinta cike da nasara, AM ya koma nashi bakin aiki. Gida ya zama gwanin ban sha'awa da tsari mai kyau da kwanciyar hankali. Matuƙar damuwa Juwairiya ta fara shiga akan maganar da take yi wa AM akan Zainab, don ta lura yanzu kamar busa take mishi. Ranar kawai sai ta tsare shi a ɗaki ta sa masa kuka sosai, don tun yana ganin wasa take mishi har ya ji mamaki. Ya tsaya yana kallon ta. Juwairiya, ba zan dawo da Zainab gidana ba domin a halin yanzu na samu farin ciki. Ina taya ta addu'ar Allah ya ba ta wani mijinta ya aure mai irin halinta, ko da yanzu ya kamata a ce ta gane duniya. Duba ga rashin mahaifiyarta da ta shi kuma Daddy yana kwance rai a hannun Allah. Sosai ta ji maganar ta doke ta, da sauri ta kalle shi ta ce, "Mommy ta rasu? Me ya samu mahaifinta?" AM ya gyara tsayuwa ya gaya mata rasuwar Mommy da sanadin. Sai kawai ta saka kuka sosai cikin jimami, tana tausayin Zainab sosai, rashin iyaye ba wasa ba. Ka san Allah, dole ka dawo da Zainab ko na haɗa ka da Daddy. Haba, ai yanzu ita abin tausayi ce. Ta ce cikin matuƙar tausayi. Allah ya baki sa'a, ina tuna miki. Iyayena ba irin sauran mutane ba ne, ko biki san ni ɗin shalele ba ne. Sai abin da nake so ake mini. Daddy ai tare aka yi tafiyar kai daddyn Zainab Indiya. Amma bai takura mini ba, don haka ki je, Allah ya baki sa'a. Ya ce yana ƙoƙarin saka riga, sai ta kalle shi kamar za ta mutu don haushi. Ta san abin da ya faɗi gaskiya ne, nan ba zai bijirewa maganarta ba. Ta ce a cikin zuciyarta, amma ba ta san cewar maganar ciki ta fito fili ba. Wani kallo ya mata ya ce, "Juwaira, kar ki wannan gigin. Duk da ba zan tsallake maganarta ba, amma zan iya bijirewa dawo da Zainab cikin gidana. Ba ki san mugun halinta ba, sam mutuwar iyayenta ba zai saka ta cire mugun baƙin kishin da ke ranta ba." Ya fice ya bar ta cikin tsananin tausayinta. Yana ƙoƙarin shiga motarsa kiran Daddy ya shigo, don haka ya fasa ya ɗauka tare da sallama. Bayan ya masa ya ce, "Son, kana ji na? An dawo da mahaifin Zainab, don haka ka je ka gaida shi. Ko babu aure a tsakaninku, shi ɗin aminina ne." Jikin AM ya yi sanyi ya sakalo da waya. Lokacin da Daddy ya ji ya ƙara mishi da ya je da yaran har da Juwairiya, sai ya maida wayar cikin aljihu. Yana jin ransa babu daɗi. Jiki a sanyaye ya shige cikin mota ya fice daga cikin gidan sakamakon bikin AK da ya tashi. Sam hankalin shi ba a kwance ba, kullum suna yawan hidimar biki. Dan so yake yi wa AK bajinta a bikin. Dan haka bai ƙara ko tuna maganar da Daddy ya yi mishi ba. Balle Juwairiya ta ji ta matsa masa. Biki kam ya yi matuƙar armashi sosai, AM ya bajinta kamar yadda ya raya a zuciyar shi. Don duk kusan wani hidima na bikin shi ya yi. Kama daga abinci zuwa abin sha da duk wani event da aka yi a bikin. Zaune yake shi da yaransa a cikin falo, Juwairiya na gefensa da jarida a hannunta. Sai dai ba karantawa take yi ba. Surutun da yaran suke yi ya hana ta karantawa da kuma cikin kogin tunanin da ta faɗa. AM da hankalin shi gaba ɗaya yake kan yaran ya kai idanunsa gurinta. Ganin girman duniyar tunanin da ta shiga ya kai hannunsa ya taɓa ta, amma bata kula ba. Har zuwa lokacin bata san ya taɓa ta ba. Ganin hakan ya miƙe ya ƙarasa inda take tare da zama a gefenta. Ya hura mata iskar bakin shi yana mamakin abin da ya sa ta a cikin wannan dogon tunanin. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.